الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته ودعا بدعوته وسار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعلها لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yabo ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake dawowa wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ya dace da 25 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a jerin watanni na addinin Musulunci, a wannan shekara ta hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1447, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 17 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma, a ranar Talata mun kwana a aya ta 4 a cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 a jerin surori na Alkur'ani mai girma. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 5 daga cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 daga jerin surori na Alkur'ani mai girma in ka fara lissafi daga sama. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Barakallahu fi. Wannan ita ce aya ta 5 a cikin Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayyana wa musulmai abin da ya halatta su ci dangane da abinci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku ku musulmai ku ci duk wani dangi na abinci mai daɗi. Duk wani abinci mai daɗi Allah ya halatta muku. To mai tafsiri ya fassara mai daɗi ya ce shine wanda Allah ya halatta muku. Duk wani nau'i na abinci wanda Allah bai haramta ba, to halal ne ku ci. Halal ne ku ci. Shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku, wanda baya cutar da gangan jiki.
Gashi kuma yana da daɗi a harshe. In ka saka a baki za ka ji daɗi. Duk abin da Allah ya halatta to yana da daɗi a harshe. Sannan kuma gashi baya cutar da gangan jiki. To duk wani nau'i na abinci wanda baya cutar da gangan jiki, to Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku kuci. Duk kuma mai cutar da gangan jiki, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta muku kuci. Sannan daga cikin abin da Allah ya halatta muku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku ku ci abinci na ahlul kitab. Ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara, Yahudawa da Kiristoci. Ya halatta ku ci abincinku, ku ci abincinsu ya ku musulma, in ji Allah. Allah ya ce halal ne ku ci abincin Yahudu da Kirista. Allah ya halatta muku ku ci abincinsu. Ibn Kathir ya fassara abincinsu ya ce dhaba'ihum, hadda yankansu ya shiga cikin abincinsu. In ya yanka ya halatta ka ci. Abokinka Monday ko Sunday ya yanka kaza ko akuya ko saniya ko ma mema, to halal ne ka ci. Halal ne matuƙar shi Yahudu ne ko Kirista ne. Ya halatta ku ci yankansu, in ji Allah. Wa ta'amukum hillul lahum, haka ma abincin ku ku musulmai halal ne su din su ci. Halal ne. Allah ya halatta muku. Sannan Allah ya halatta musu su ma su ci naku. Daga nan sai Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat. Sannan Allah ya halatta muku ku auri mata waɗanda suka kame kansu cikin muminai musulmai. In ka tashi aure, to ka auri mumina wacce ta kame kanta ba ta zina. Ka nemi wacce ta kame kai, ba ta yawace yawace, ba ta tsayawa da samari a lungu kamar wani kadangaru. In ka shiga lunguna za ka gansu bai baki baki a sere mahi, kaga suna makale a jikin gini, za ka ɗauka kadangaru ne. To ba sa irin wannan. Ka nemi nagartacciya wacce ta kame kanta ba ta zina, in ji Allah. Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat. In kun tashi aure, to ku aure mata muminai waɗanda suka kame kansu ba sa yin zina. Sannan Allah ya halatta muku ku aura daga cikin ahlul kitabi ma. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum. Sannan Allah ya halatta muku ku aura daga cikin ahlul kitab, Yahudu ko Kirista, to ya halatta ku aura daga gare su matuƙar sun kame kai. Allah ya ce wal muhsanat, ku samu waɗanda suka kame kai cikin ahlul kitab din, Yahudu ko Kirista din, to ya halatta ka aura, babu laifi, Allah ya halatta. Ya halal ne in ana maganan halal. To amma in ana maganan wanne yafi, to ka auri musulma yafi. Ka auri musulma yafi. Amma in ana maganan ya halatta, ya halatta in kai tsayayye ne. Amma in kai kana da sakaci, to yaranka gaba ɗaya su zama Yahudu ko Nasara, yaranka gaba ɗaya su zama Yahudawa ko Kiristoci in kai ba tsayayye ba. To amma in kai tsayayye ne, ba abin da zai faru insha Allah. To shine Allah ya ce wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. Mata daga cikin ahlul kitab, Yahudu ko Kirista, to ya halatta ko aura daga gare su matuƙar sun kame kai ba sa zina. Amma sai Allah ya sa sharaɗi na aure, ko cikin musulman din ko cikin ahlul kitab, in dai za ku yi aure, to Allah ya shar'anta sharaɗi guda ɗaya daga cikin sharuɗan aure. Sai Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, lallai ku ba wa matan nan sadakinsu. To sharaɗi, sadaki wato rukuni ne, sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na ingancin aure. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Malamai suka ce aure ba zai inganta ba sai an haɗa sharuɗa guda uku. Sai an samu waliyi, shine mai aurar da mace ɗin. Mace ba ta aurar da kanta. La tunkihul mar'atu almar'ata wala tunkihul mar'atu nafsaha. Annabi ya ce mace ba ta aurar da kanta. Na'am, alƙali ya gyara mini. Mace ba za ta aurar da mace ba. Sannan mace ba za ta aurar da kanta ba. Gaskiya ne. Ba kamar namiji ba. Namiji zai iya aure da kanshi.
Ya zama waliyin kanshi. Shi yasa wajen ɗaura aure ba namiji ba a ce ya kawo waliyin shi, ina waliyin miji, a wannan kuskure ne. Za a ce ina wakilin miji. Shi miji din shine waliyin kanshi, wanda yake turowa a madadin shi, wannan wakilin shi ne wanda zai tsaya a madadin shi. Amma ya halatta shi da kanshi ya zo ya karɓa. Sai dai galibi ana jin kunya, ana jin nauyi, to shi yasa sai turo wakilin shi. To mace ce take da waliyi, domin ita ba za ta aurar da kanta ba. To sharaɗi na farko kenan, domin aure ya inganta to sai an samu waliyi wanda zai aurar da matan. Babanta ne, ƙanin babanta, yayan babanta, a kawunta, ƙaninta, yayanta, wanda zai aurar da ita. Wannan sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, sai an ba da sadaki. Dole miji ya ba wa matan shi sadaki. Wa atuhunna wa atun nisaa sadaqatihunna. Alarma mai ayama wa atun nisaa sadaqatihunna nihla.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Barakallahu fik. Dai na maya ya larama. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul nisa sai ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Lallai ku mazaje in kun zo auren mata to ku ba su sadaƙin su. Allah ya ce nihla, kyauta. Amma a nan kyauta a nan ana nufin wajibi. Kar ka ɗauka kaga kyauta an ɗauka wato abin da in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. To shi yasa wasu malamai suka fassara nihla nan ba kyauta ba ne, ana nufin wajibi. Ku ba wa mata sadaki a matsayin wajibi. Sai Allah ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Matan sun tsan muku wani abu daga cikin sadakin din, babu laifi ku ci. Ka yi mata sadaki 300,000, sai ta alaji to ga 100,000 ko ga 50,000, kai ma ka ƙara cefe ne da shi, to ba laifi. In ta baka wani abu daga cikin sadakin ko ta sassauta maka wani abu, to babu damuwa. To kaga ashe kenan daga cikin rukunai na aure dole sai an ba da sadaki. To shi yasa Allah ya ce a nan idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun bawa matan din sadakin su to ya halatta ku aure su. To ashe sadaki yana daga cikin sharuɗa na ingancin aure. To sai daga cikin sharuɗan ingancin aure na uku shine a samu mafi ƙaranci shaidu guda biyu adilai. Mafi ƙaranci. Mafi ƙaranci ya samu adilai guda biyu su halarci auren. To amma in tara da ma da yawa ma shine aka fi so. Shi yasa yanzu muna tara mutane da yawa, domin annabi ya ce a'limu an-nikah, ku sanar da aure. In kun tashi yin aure ku sanar, a gayyaci mutane don su shaida. Haka aka fi so. To shi yasa Allah ya ce to daga cikin sharuɗan ingancin aure Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun ba wa matan ɗin sadakin su to aure ya inganta. Sannan ku mazajen kuma ku zama muhsini na masu kama kai, masu kamun kai. Yadda aka sharɗanta matan da zaka aura ta zama tana kame kanta ba ta yin zina, to kai ma ka zama haka, kai ma ka zama haka. To haka ake so. Allah ya ce muhsinina, kuma mazajen ku zama masu kamun kai, kar ku zama mazinata. Ghaira musafihin, Allah ya ce kar ku zama masu yin zina, ku nisanci zina, zina masifa ne inji Allah. Allah ya ce ku je ku yi aure kawai, wanda ke da bukatan aure Allah ya ce yi aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa, Allah ya ce ku je ku yi aure kawai, matuƙar kun cika sharuɗa na aure. Kana da ikon ɗaukan ɗawainiya, to bismillah ka je ka yi aure. Za ka iya ciyarwa, tufatarwa, za ka bata matsuguni, duk haƙoƙi mace za ka iya bayarwa. Allah ya ce to ka je ka yi aure kawai, shine zaman ka lafiya. In ba za ka iya kuma to ka kame kanka. Sai Allah ya ce falyasta'fifu alladhina la yajiduna nikaha.
فليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين لم يبلغ.
Daidai nan ma ya yi alarama. Allah ya ce wato wanda yake da ikon aure ya je ya aure.
Shine ayan da muka ji a farkon suratul Nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku aura daga cikin matan nan gwargwadon iyawanku. Zaka iya biyu, bismillah. Zaka iya uku, bismillah. Zaka iya yin huɗu, bismillah. Guda ɗaya ne kawai zaka iya, to bismillah. Eh, daidai ruwa daidai tsaki. Kai ne ka san halin da kake ciki. Nawa zaka iya aura? Ɗaya ne kawai zaka iya, to bismillah. In ya gagara ma ɗayan ma, Allah ya ce to ka kame kanka. Shine ayan da Allah ya karanta, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suke da buƙatan aure kuma ba su da ikon yin aure, Allah ya ce to su kame kansu daga yin zina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan, ya ce ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi ce ya ku taron matasa, ya ku matasa. Annabi ce duk wanda yake da ikon yin aure daga cikin ku, ya ku matasa, to bismillah, je ya aure. Domin auren nan yana da fa'idoji da yawa. Daga ciki sai Annabi ya ce fa innahu aghaddu lil basar, zai runtse idon mutum, zai hana mutum kallace kallace, zai hana mutum kallon mata. Wa ahsanu lil farj, kuma zai kare shi daga yin zina. Sai Annabi ya ce to wanda ya kasa fa, bai da kuɗi, yanzu sadaki kawai 200,000 mafi karanci fa, mafi ƙarancin sadaki. Domin malamai Malikiya kam sun kayyade sadaki, suka ce dole ya kai rubu dinar. To rubu dinar yanzu 200,000. To kaga wannan sadakin kawai fa, ina kayan lefe kaga. To sai Allah ya ce to duk wanda ba zai iya ba, to ya kame kansa daga yin zina. To sai Annabi ya ce to ga magani, shine ka dinga yin azumi, fa alaihi bisawm. Duk wanda ba zai iya yin aure ba saboda bai da kuɗin yin auren, to Annabi ya ce to ya dinga azumi na nafila. Ina azumin Litinin da Alhamis, bismillah, ya ta yi Litinin da Alhamis. Misali ya yi Litinin, ya yi Alhamis. In zai iya ƙara ma, ya yi azumi irin na Annabi Dawud. In ya yi azumi yau, gobe ya huta. In ya yau, gobe sai ya huta, jibi sai ci gaba. Haka dai gata kuma sai ya huta. Ya zai iya. In kuma ba zai iya ba, ko Alhamis da Juma'a ko Alhamis da Litinin sai ya ta yi. Gashi ya samu ladan azumi, gashi kuma ya samu kariya daga fada mazina. Sannan sai Allah ya ce wala mutakhidhi ahdan, sannan kada ku riƙe ƙawaye mata. Allah ya ce baya halatta namiji yayi ƙawance da mace. Ai wannan colleague nawa ne. To wannan sai a ofis kawai, da an fita ofis shikenan an gama. Ofis ya haɗa ka da ita, to shikenan. To a can za ku haɗu, a can za ku rabu. Banda wata alaƙa. Allah ya hana alaƙa namiji da mace. Mace ba za ta zama ƙawan namiji ba. Ya Allah ya hana. Allah ya ce wala mutakhidhi akhdan, kada ku riƙi ƙawaye daga cikin mata, ce wacce nan ai ƙawata ce, abokiyata ce. A'a, domin yana haifar da zina. Shi yasa Ibn Kasir anan ya ce ma ka riƙi mace abokiya, wannan sababi ne na yin zina. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya hana duk abinda zai jawo zina, sai Allah ya hana. Domin shi zina Allah ya ce kada a je kusa da shi ma balle ya aikata. Sai Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Barakallahu fi. A cikin suratul Al-Isra Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci yin zina. Ba ma kada ku yi zina ba fa, kar ku je kusa da shi. Duk abin da zai zama sababi to ka nisance shi. Kaga yana farawa daga kallo. Ya ce nazaratun, abu na farko kallo. Fa mau'idun faliqa, ya ce daga cikin sabuba na kawo zina nazara. Abu na farko kallo, da ka kalle ta to sai ka yi sha'awanta, da ka yi sha'awanta to ya ce to fa kalamu, daga nan sai a fara gaisuwa. Fa mau'idun, daga nan sai a sa ina za a haɗu. Daga nan alfahisha, daga nan sai ya lalata ya zo. To.
Sai Allah ya ce to kar ma ku je kusa da wurin, duk abin da zai haifar da shi to a nisanci wurin ma. Shi zina Allah bai ce wala taznu, kar ku yi zina, a'a, sai ce wala taqrabu zina, kar ku yi kusa da shi ma balle ku aikata. To shi yasa Annabi sallama ya hana ma namiji ya je kusa da mace. Mukhalata, Annabi ya ce la yakhluwanna rajulun bimra'atin, kada namiji ya cuɗanya da mace. Ya zama ɓangaren su daban, inda suke daban, inda maza suke daban, kamar wannan masallaci kaga mu muna nan ko su kuma suna can baya, ka gani ko? To haka ake so. Domin Allah ya ce, annabi kadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhiruhunna min haythu akharahunna Allah, su mata ku kai su nesa. Domin haka Allah ya kaddara cewa su yi nisa da maza, domin in sun zo kusa da maza to zai yi su fitini maza. To shi yasa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. To sai Allah ya ce wa man yakfur bil iman, duk wanda fa ya kafurce imani da Allah, bai yarda da Allah ba sam, duk wanda bai yarda da Allah ba, bai imani da Allah ba, ya kafurce ma Allah, ya ce ba Allah. To duk wanda ya kafurce ma Allah faqad habita amaluhu, to hakika aikin shi ya lalace. Baka yi imani da Allah ba, to duk wani aiki da ka aikata ya ɓaci. Aikin jin kai, aiki na tausaya mutane, kowane irin aiki da ka aikata matuƙar ba imani to Allah ba zai karɓa ba. Allah baya karɓa. To kaga sharaɗi na karɓan aiki sai akwai imani. Ba imani Allah ya ce ba za mu karɓa ba, in ji Allah. Sai Allah ya ce walaqad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce haƙiƙa Allah ce ka Allah ba manthur.
Ya dace ka bauta mishi, ba wani daban ba shi ba. In ka cire Allah, komai halitta ne. Allah kadai shine mahalicci. Allah kadai shine mahalicci. Lahul khalq, shine ya halicci komai. Allah huwal khaliq, Allah shine ya halicci komai. To in ka cire Allah, komai halitta ne. Kenan in ka bauta wani abu ba Allah ba, to ka bauta wa halitta. To ya za ka bar mahalicci ka kuma ka bauta wa halitta? Ka yi lissafi daidai? Ba ka yi lissafi daidai ba. To shi yasa Allah ya ɗauki mataki mai tsanani, wanda ya bauta wani abu ba shi ba ranar tashin alkiyama shine Allah ba zai gafarta mishi ba. Sai Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Nisa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah ba zai taɓa gafarta ma wanda ya yi masa shirka, ya yi kafurci, ya yi wani addini ba musulunci ba. A ranar tashin alkiyama ya zo ma Allah da wannan yanayi na cewa ya bauta wani abu ba Allah ba, to Allah ya ɗauki matakin cewa ba zai gafarta mishi ba sam. Amma duk wanda ya je lahira da wani laifi wanda bai kai kafurci ba, to zai yi Allah ya gafarta. Shi yasa Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalik. Amma in Allah ya ga dama zai gafarta wani laifi wanda bai kai kafurci ba, bai kai shirka ba. Amma shi ɗin ma liman ya sha, ga wanda ya ga dama fa. Kaga sai Allah ya sa wato kai, sai Allah ya kayyade abun, ce zai gafarta wani laifi wanda bai kai kafurci ba, amma shi ɗin ma liman ya sha, ga wanda ya ga dama. To ka san kana cikin wanda Allah ya ga dama? Ba ka sani ba. To shi yasa maganin shine ka tuba, tuba kawai, ka bar laifinka tun daga yanzu. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce kowa ya tuba, ya daina laifi. Tuba ma'anarsa barin laifi. Eh, ka san laifin da kake yi, to ka bar shi, ka koma ma Allah, ka nemi gafaran Allah, to Allah zai karɓe ka hannu biyu. Ko menene girman laifinka, inda ka dawo wa Allah, ko da laifin din ya kai kafurci, daga ran da ka ce ya Allah na dawo kan daidai, to Allah zai karɓe ka. Shi Allah duk lokacin da ka dawo gare shi zai karɓe ka. To shine Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wannan aya, ya ce a wannan ayan lamma zakara ta'ala ma harramahu ala ibadihi min al-khaba'ith. Yace a baya Allah ya yi bayanin abin da ya haramta a ci. To a aya mai biye da shi kuma sai Allah ya bayyana ga abin da ya halatta a ci. Kaza da kaza ya halatta a ci, kaza da kaza kuma bai halatta a ci ba. Duka Allah ya yi bayani filla filla, daki daki. To daga cikin abin da Allah ya halatta muku ku ci, Allah ya ce ya halatta muku ku ci abincin waɗanda suke ahlul kitab, su ne Yahudu da Kirista, ya halatta ku ci abincinsu. Ibn Kathir ya ce wa hadha mujma'un alaihi bainal ulama. Ya ce wannan babu saɓani tsakanin malamai, babu wanda ya ce bai halatta ka ci ba. Eh, sai dai in kai ne baka buƙata, baka buƙata to ba damuwa, dama ba wajabta maka ba. Amma in kana so to ƙofa a buɗe, bismillah ka ci. Ya ce anna dhaba'ihum halalun lil muslimin, ko da yanka ne suka yi ya halatta musulmi ya ci, yanka dai ya halatta musulmi ya ci. Ya ce anna dhaba'ihum halal lil muslimin, yanka na Yahudu ko Kirista halal ne musulmi ya ci. Ya ce wa in itaqadu fihi ta'ala ma huwa munazzahun anhu ta'ala wa taqaddas. Ya ce tare da cewa sun kudurta a zuciyansu wani abu wanda Allah ya tsarkaka daga gare shi, wani abu wanda Allah ya fi ƙarfin shi, wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake fushi da shi. Shine suna cewa Allah ya haifu, suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, suna cewa waladallah, suna cewa Allah ya haifu, ai Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Alarma ka tuna ayoyi suratul Maryam.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Barakallahu fi. A cikin suratul Maryam Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani daga aya ta 88 har zuwa aya ta 95. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce takadu samawati yatafattarna, kaman sama zai rushe. Saman nan duba ƙarfin sama fa, ka taɓa ganin sama ya crack, ya tsage? Ina za a gini komin daɗewa watan watan za ga ya ɗan tsage ko? Eh, amma Allah ya ce to ka kalli sama. Eh, ka taɓa hal tara min futur? Ka taɓa ganin inda sama ya tsage? Allah ya ce ka sake dubawa. Farji'il basara hal tara min futur? Allah ya ce ka sake dubawa, ka duba, ka sake dubawa. Ka taɓa ganin sama ya tsage? Bai taɓa tsagewa. Amma Allah ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum ati yawm al-qiyamati farda. Allah ya ce sama kamar za ta tsage, ƙasa kamar za ta rubuce, duwatsu nan kamar za su kece, su tsatsage, su faɗi, su narke. Saboda me? An da'u lirrahmani walada, saboda sun ce Allah ya haifu, Allah yana da yaro, Annabi Isa ɗan Allah ne. Kamar sama nan za ta rubuce. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Ai bai dace a ce Allah yana da yaro ba, bai dace ba ko kaɗan. Me zai yi da shi? Kai ne kake buƙatar yaro, kana tsammani in ka tsufa ya taimake ka. To shi Allah bai da mata ma. Lam yattakhidh sahibatan wala walada, bai da ma mata balle ɗa. Sannan kuma in ka ce ai ɗan wani ne ya mai da shi nashi, ka mai da shi naka ne? Mai da ɗan wani naka? Allah ya ce ya tsarkaka daga wannan duka. Allah ya ce kowa bawan Allah ne, kuma ran tashin alkiyama kowa sai ya zo wa Allah ɗaya bayan ɗaya. Allah ya san lissafin su duka mutanen nan. Gwamnati ma ta san lissafin mutane, ba ana ihsaiyat ba, ana zuwa ana ƙirga mutane ko? Eh, yanzu Najeriya miliyan 200 da wani nawa? To kaji ko alƙali ya yi bayani kaji. To Allah ya san lissafin su. Allah ya ce ya san lissafin halittunsa, laqad ahsahum. Allah fa ya ƙididdige ku, ku mutane, wa addahum adda, ya ƙirga ɗaya bayan ɗaya. Allah ya san nomba namu, mu nawa ne, tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta fa, mutum na farko har zuwa mutum na ƙarshe. Allah ya ce wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda, dukkan mutane za su zo wa Allah ɗaya ɗaya, kowa sai ya zo. Kuma sai Allah ya tambayi kowa aikin da ya aikata. Ma minkum illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ce babu ɗaya daga cikin ku face sai yayi magana da Allah gaba da gaba, babu mai fassara, ba tafinta. Kai da Allah za ku yi magana. Me yasa ka bauta wani abu ba Allah ba? Ba ni ne mahalicci ba? Me yasa ka sake ka bauta wani ba ni ba? Kana da amsa? Baka da amsa. To shi yasa Allah ya tsananta. Ibn Kathir ya ce duk da cewa sun kudurta wani abu mummuna tare da Allah, sun ce Allah ɗin nan ya rabu
ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Barakallahu fikum. A cikin suratul Tauba aya ta 20 da 21, Allah ya ce Yahudawa sun yi ƙarya suka ce Annabi Uzairu dan Allah ne. Wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa sai suka yi ƙarya suka ce Annabi Uzairu ai dan Allah ne. Allah ya ce ƙarya ne. Shi ba dan Allah ba ne, shi manzon Allah ne. Allah ya ce abin da suka faɗa nan ƙarya suka yi. Shi Annabi Uzairu ba dan Allah ba ne, shi bawan Allah, manzon Allah. To ba su kadai suka yi ƙarya ba. Allah ya ce wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Haka ma nasara kiristoci su ma suka yi ƙarya suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Allah ya ce ƙarya ne. Duk ƙarya ne. Annabi Isa ba Allah ba, ba dan Allah ba, mahaifiyarsa ba Allah ba. Shi manzon Allah ne, bawan Allah ne. Allah ya ce abin da suka yi nan Allah ya yi fushi da shi. Menene suka yi? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba. Suka riƙi malamansu a matsayin abun bauta. Ba ma Annabi Isa kaɗai da Annabi Uzairu din kaɗai ba, har malamansu ma Allah ya ce suna bauta wa malamansu. Wa ruhbanahum, masu bauta ma a cikinsu waɗanda suke bauta sosai suna bauta mishi. Arbaba min dunillah, suna bauta wa mutane suka bar Allah. Allah ya ce abin da suka yi na ba daidai ba ne, domin wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba umurce su ba sai su bauta wa Ubangiji guda ɗaya, shine Allah wanda ya halicci sammai ya halicci ƙasai. Allah ne suka ce su bautawa. Ko manzannin din gaba ɗaya da suka zo ba su ce a bauta musu ba, ba su ce ba, suka ce a bauta wa Allah. Inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu. Haka Annabi Isa ya faɗa, ya ce Allah shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta wa Allah. A ran tashin alkiyama Allah zai tambayi Annabi Isa, kai ne kace wa mutane su bauta maka kai da mahaifiyarka? A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Yanzu kai ne kace wa mutane su bauta maka da kai da mahaifiyarka, kai Annabi Isa, su bar Allah? Annabi Isa ya ce a'a ya Allah, in na faɗa ai ka sani, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, da na faɗa ai ka sani. Ni ban faɗa musu ba, ma qultu lahum, ni dai ban gaya musu ba. Abinda dai na gaya musu shine su bauta maka. Kuma lokacin da nake tare da su na gaya musu. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. Yayin da ka karɓi raina kuma kai ne kake kula da su, kana ganin abin da suke aikatawa. Shi yasa Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba umurce su ba sai su bauta wa Allah guda ɗaya, shine Allah wanda ya kera sammai da ƙasai, ya halicci kowa da komai. La ilaha illa hu, kuma babu abun bauta sai Allah fa. Ba a bautawa kowa, ba a bautawa komai sai Allah nan wanda ya kera sammai da ƙasai ɗin. Subhanahu amma yushrikun. Allah ya tsarkaka daga abin da ake jingina mishi na cewa yana da ɗa. Allah ya ce ya tsarkaka daga wannan, ya fi ƙarfin wannan. Sai Allah ya ce musu to su daina, su daina. Allah ya ce musu intahu khairan lakum, ku daina abin da kuke faɗan nan, jingina ma Allah abin da bai dace da shi ba. Allah ya ce ku daina, in kun daina to shine zai zama alheri a gare ku. To sai Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce in kana son ka gane halaccin cin abincin ahlul kitab, ya ce ga hadisai da yawa. Ya ce ka duba Sahihul Bukhari, ya ce akhraj al-Bukhari, ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 31,069. Ya ce ya sake maimaitu a cikin Bukhari, ka duba hadisi na 4249. Ya ce anna ahla Khaybara ahdu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam shatan musallaya wa qad saku dira'aha wa kana yu'jibuhu dira'u fatanawalahu. Ya ce lokacin da aka je yaƙin Khaybar, da aka je yaƙin Khaybar, to sai wata Bayahudiya ta san Annabi yana son naman akuya, Ya ce ana masmu. Cinya ya ce fa a tare da ni akwai guba ya manzon Allah, karkaci. Wannan cinya sai ya yi magana, ya ce ana masmum, fa akhbarahu zira'u annahu masmum. Wannan cinya da annabi ya ɗauko sai ya yi magana, ya ce ya manzon Allah, akwai guba tare da ni, karkaci, karkaci ya manzon Allah, akwai guba tare da ni. To ashe akwai sahabin manzon Allah, shi tuni har ya fara ci. Wa akala ma'ahu minha Bishr ibn al-Barra famata. Wani sahabi manzon Allah ana ce masa Bishr ibn al-Barra, shi ashe tuni ya fara ci, sai ya ci wannan naman, ashe akwai guba, sai ya mutu. Faqatala al-yahudiyyata allati sammatha wa kana ismuha Zainab faqutilat bi Bishr ibn al-Barra. Sai Nabi sallallahu alaihi wasallam da cinya yayi magana ce akwai guba. Annabi ya ce to ke baiwar Allah, sunanta Zainab, subhanallah, wai me kika sa a cikin wannan naman? Na ga sahabina ya mutu, me kika sa? Ai na sa guba. Ba ta yi ƙarya ba, na sa guba. A lokacin ba sa yin ƙarya, ba sa yin ƙarya sam. Ta ce na sa guba ne manzon Allah. To me yasa kika sa? Ce saboda ina jin haushinka da mutanenka da addinin da ka zo da shi, saboda in huce haushi kawai shi yasa na sa. Sai annabi ya ce to a kama ta a kashe ta ita ma, tunda ta kashe mutum, ta kashe mini sahabi, to sahabbai na kuma bismillah ku kashe ta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, ya ba da umarni aka kashe ta. To Ibn Kasir ya ce wajhu dilala, ya ce abunda za mu lura a hadisin nan, kaga annabi ya yi nufin ya ci abincin ahlul kitab, ta kawo har annabi yana son ya ci, shikenan sai cinya ya yi bayani ya ce ai a tare da ni akwai guba. To kaga wannan sai nuna halaccin ka ci abincin su babu komai. Ya nuna sauran minti 3 mu ƙara hadisi ɗaya kawai sai mu tsaya. To ya ce ka duba cikin Sahihul Bukhari wani hadisi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama adafahu yahudiyyun ala khubzin sha'iri. Ya ce lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, wato Khaibar wani gari ne ko kuma ce wani ƙauye, wani anguwa ne a garin Madina. Yahudawa ne suke zama